Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Amin amin yake ta amsawa yana jin wani farin ciki da tun faruwar al'amarin bai kuma samun makamancinsa ba. To ni ma dai ina muku fata da addu'ar ɗorewar farin ciki da kuma bayyanar gaskiya, mu kuma Allah ya kawo mana ƙarshen masifun da suka addabi ƙasarmu, ya kawo mana kuma farin ciki a cikin al'ummarmu, ya tabbatar mana da shuwagabanni masu adalci. Amin ya Allah. A wannan rana zuciyoyi da yawa sun baƙanta, wasu kaɗan daga ciki kuma sun faranta. Ta ɓangaren Inno dai har yanzu zuciyarta tana cikin zulumi da waswasi, zuwa yanzu ta fara hararo tabbas akwai wata maƙarƙashiya cikin al'amuran Bintu. Da akwai wani ɓoyayyen sirri wanda ba kowa ne ya san da shi ba, domin idan ba haka ba meye ruwan ahalin Alhaji Balarabe da rayuwarta? Me ya sa ake binta da sharri da makirci haka alhalin babu huruminta cikin mugayen al'amuran gidan? Tabbas da akwai wani ɓoyayyen sirri wanda insha Allah ita kuma sai ta binciko shi tare da taimakon Allah, amma ba za ta zuba idanu a lalata rayuwar marainiyar Allah ba. Ta yi farin ciki da wannan aure, amma ta wani ɓangaren tana jin wata irin fargaba. Tana ji kamar wani abu zai iya samun Bintun. Ta rasa me mutanen gidan nan suke nema haka da kowa idonsa ya rufe da salon mugunta da makirci na rashin imani. Idan ba rashin imani ba, kamar Bintu za a ɗora wa alhakin kisa har kuma a rufe ta. Ga kuma Abdallah da ba don Allah ya sa da sauran shan ruwansa ba, da yanzu batun wani ake ba nasa ba. Kai, Allah ya kare mu daga sharrin zuciya, ya tsare imaninmu. Ita kuwa Hajja duk inda daɗi ta sha ba ta zauna da Bintu ba, bare ta ce ga abin da za ta iya aikatawa da wanda ba za ta iya ba. Kawai dai ita tana tsakiya, babu ruwanta da duk wani al'amarin da yake gudana a cikin estate ɗin. Ita abin da ya dame ta shi ne damuwarta, ba ruwanta da shiga shirgin da ba nata ba. Ko ba a sa ta cikinsa ba, amma tana da zafi idan ka taɓo ta. Kuma ba ta fiye ɗaukar matsalar wani matsayin tata ba, amma idan ka zauna da ita tana da fara'a. Don zan iya cewa duk cikin matan Alhaji Baba ta fi su sakin fuska da wasa da jikoki. Shi ya sa da yawa jikokin nasu sun fi mata wasa a kan su Hajiya Babba da Inno. Kuma tun yaran gidan suna ƙanana idan suka yi laifi ita ce mai hukunci. Shi ya sa ta wani ɓangaren suke bala'in tsoron Hajja. Don haka yanzun ma tuni ita ta manta da batun Bintun. Sai da ta ji sanarwar auren ne take cewa to shi Abdallah ya ji sauƙi ne? Jabir da shi ya kawo mata tsegumin ya ba ta amsa da ya ji sauƙi. Daga haka ba ta ƙara ɗaga zancen ba sai fatan alkhairi da ta yi wa auren. Ita kuwa Hauwa'u dama tuni ta sa wa zuciyarta dangana. Don ta ga yanzu faɗan ya fi ƙarfinta, na manya ne. Sai dai ta koma gefe tana taya Taufiƙa yaƙin, tunda ita ta ga za ta iya. Amma za ta ba da gudunmawa wajen ƙuntata wa rayuwar Bintu. Ita yanzu tuni ta haƙura, ta amshi soyayyar Nabil da ya daɗe yana mata naci. Ya fiye mata kwanciyar hankali a kan ta je inda ba a san da ita ba, balle a kai ga batun so. Hajiya Zulaiha ta kai ta kawo ya fi sau 10, gaba ɗaya kanta ya ɗaure da wannan al'amarin. Ta zurfafa tunani sosai a kan Bintu kuma ta bi duk wasu hanyoyi don ganin ko za ta kama Bintu da wani laifi, amma ba ta gani ba. Tabbas yarinyar nan ta shiga komar magauta. Akwai ayar tambaya fa. Me ya sa suke bibiyar ta kamar yadda suke bibiyar duk wanda ya kasance ahalin Alhaji Balarabe, wanda yake da masaniya a kan ɓoyayyen sirrin nan? Gaskiya abun nan da matuƙar ɗaure kai. Ita yanzu sanadin wannan muguwar rayuwar da ake yi a cikin estate ɗin nan ya sa duk ta hana ragowar 'ya'yanta zaman cikin gidan. Kowanne ya lula wata ƙasa shi da iyalansa. Rahima ce kawai ta rage mata a gabanta. Anya kuwa da wanda aka cutar a cikin ahalin nan sama da ita? An sa ta rabu da yaranta wanda suke su ne sanyin idaniyarta, abin alfahari a gare ta.
Duk saboda kar a cutar mata da su ko a raba ta da su. Kamar yadda aka raba ta da hasken zuciyarta da kuma mijinta abin alfaharinta. Mai share mata hawaye a koda yaushe da yawan lallashinta. Wani irin kuka ne ya kuɓuce mata mai azabar raɗaɗi, mai cike da kewa ta rashin masoya guda biyu. Wurgi take yi da duk abin da ya zo hannunta, Siddiƙa da Farida ne suke ƙoƙarin kama ta. Duk ta bi ta ji wa kanta ciwo saboda gilasan da ta fasa. Kuka take tare da wani irin ihu na tsantsar baƙin ciki da takaici da suka kasa tsaida ita, sai suka ruga suka kira Inno. Inno ta yi matuƙar mamakin wannan haukan na Taufiƙa. Cikin muryar da take ɗauke da tsantsar baƙin ciki ta ce, Taufiƙa, ni dai wannan halin naku na baƙin hali da shegiyar baƙar zuciya ba a cikin zuciyata kuka same shi ba. Don duk cikin yarana mata shida cas ban haifi mai baƙar zuciya da mugunta ba. Sai dai a can dangin ubanku kuka kwaso wannan mugun halin. Tir wallahi Taufiƙa, kin ji kunyar rayuwarki da babbar asarar da idan ba ki gyara halinki ba, rayuwarki ba za ta yi kyau ba. Kuma har abada ke da Abdallah, don ya riga ya miki nisa. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ba ku dace ba ko ta wane ɓangare, Bintun dai da kika tsana da ita ya dace. Allah ba ya jarabtar kamilin mutum kamar Abdallah da auren mace irin ki. Kina zaune a gidan nan za ki yi kallon yadda ake zaman aure mai cike da mutunta juna. Kina zaune a gidan za ki ga yadda Abdallah zai maida Bintu sarauniyar mata. Kina zaune a gidan nan za ki kalli soyayyar da ba ki taɓa ji ko gani ba a rayuwarki. Kina zaune a gidan nan za ki ga yadda Abdallah zai durƙusa ya juya baya Bintu ta hau ya goya ta ya sa majanyi ya ɗaure. Kuma kina zaune za ki ga yadda yarinyar da kika ƙasƙantar za ta juya mijin da kike so kike gani ya wuce ajinta. Kina zaune kuma za ki ga yadda Bintun za ta yi taƙama da estate ɗin nan kamar yadda kike mata borin tsiya. Haka kuma kina zaune Bintu za ta riƙe arzikin da baki taɓa mafarkin samunsa ba a rayuwarki. Taufiƙa, ni na gaya miki wannan, wataran ko babu raina sai kin tuna da wannan kalaman nawa, saboda da ikon Rabbil Izzati duk abin da na zana miki sai sun tabbata a kan rayuwar Bintu. Saboda ita ɗin kamar waliyyiya take saboda wankakkiyar zuciya. Ba ta nufin kowa da sharri sai alkhairi. Wannan alkhairin shi ne zai bibiyi rayuwarta da dukkanin zuciyarta insha Allah. Daga haka ta fita daga ɗakin cikin farin ciki saboda ji take yi ta fato Taufiƙa a kan yadda ta daɗe a ranta. Ta wanke takaicinta na tun ranar da suka dawo gidan a kan abin da suke wa Bintu. Ga shi tana jin abin da ta faɗa tamkar sun riga sun tabbata a kan Bintun. Duk da ta san akwai ƙalubale cikin rayuwarta, to amma ta yi yaƙinin cewa da sannu wannan lokacin zai zo. Sa'id ma ya shiga halin ɗimauta da jin wannan al'amari saboda akwai shirin da ya so yi kafin faruwar lamarin. To amma dai ko yanzun ma babu abin da zai dakatar da shi daga aikin da aka saka shi. Duk da bai san wanda ya yi wa Bintu wannan test ɗin ba, amma dole zai bincika ya nemo wanda ta haɗa kai da shi ko wanda ya sa ta aikin, don yanzu aikin da aka ba shi kenan. Kuma da sannu zai samu nasarar aiwatar da abin da yake aikinsa ne. Don ya ɗau alwashin ba zai ba wa waɗanda suka saka shi aikin nan kunya ba. A can ciki kuma Samira ce tare da Alhaji Sama'ila zaune bisa kujerun ƙarfe. Sai ‘yan kayan lashe-lashe a gabansu. Alhaji Sama'ila ne ya dubi Samira cikin zaƙuwa da son jin abin da za ta ce masa. Ya ce, Samira, ina jin ki. Jiya da tunanin maganar da za mu yi na yi bacci. Murmushi ta yi kana ta ce, abin da zan gaya maka wani abu ne da ya shafi rayuwata, wanda kuma na ga ka cancanta da na sanar da kai saboda yadda da zaman saboda yadda da zaman amana. Jinjina kansa ya cike da gamsuwa da jin daɗin lafazinta. Ta ci gaba da cewa, shi ya sa na shirya gaya maka duk wani sirri nawa wanda za ka iya zuwa ka ji shi a wani baki na daban. Kuma hakan zai iya kawo mana saɓani cikin kyakkyawar mu'amalarmu. Katse ta yi da cewa, duk na ji wannan na kuma fahimta, ki sanar da ni abin da yake faruwa kai tsaye, kar ki samu damuwa. Ƙasa ta yi da kanta kana cikin taushin murya ta ce, ni dai na kasance 'yar babban gida kuma wadda take da tarin dangi da 'yan uba saboda mahaifinmu yana da tarin mata, shi ya sa ya tara 'ya'ya da yawa. Haka kuma yana da tarin dukiya wadda har ta zama abar kwatance cikin jama'a.
Amma abin mamaki sam mahaifinmu ba ya more mana da ko biyar daga cikin arzikinsa. Kowa sai dai ya nema da kansa, matanmu da mazanmu. Hakan ne ya sa har so muke mu ga mahaifinmu ya faɗi ya mutu. Ganin abubuwa suna daɗewa sai kawai muka yi shawara a junanmu na me zai sa mu kashe shi tunda ya ƙi mutuwa. Wannan shawarar duk mun yi amanna da ita, amma iya mu waɗanda suke da buƙatar hakan. Da haka muka shirya da wasu 'yan daba muka yi ciniki da su, suka shiga har gida suka soka masa wuƙa. Wannan shi ne sanadin mutuwar mahaifinmu, kuma mun samu abin da muke nema na dukiya da kadarori. Sauke numfashi ta yi tana ɗauke kanta ƙasa, cikin sanyin murya ta ce masa, wannan labarin ne ba na so ka zo ka ji daga baya ka tsane ni. Shi ya sa na ga gara na faɗa maka da bakina saboda ka fahimce ni. Shiru gurin ya ɗauka na wasu daƙiƙai, daga bisani Alhaji Sama'ila ya gyara zamansa tare da goge zufar da ta ɗan taru saman goshinsa, kana ya ce, Samira, yanzun nadamar abin da kika aikata kike ko me? Shiru ta ɗan yi kana kuma ta ce, ba zan yaudare ka ba Alhaji Sama'ila. Sam ba na nadamar abin da na aikata. Ko da zuwa za a yi a tafi da ni a kan laifin kisan mahaifina. Ta ƙarasa maganar cikin nuna tunanin zuciya. Murmushi ya tare da cewa, gaskiya Samira kin burge ni, wannan abin da kika yi shi ne ya nuna min za ki iya zama da ni kuma za mu gudu tare mu tsira tare. Tabbas zan iya saka ki cikin 'yan tafiyarmu. Don haka ni ma zan gaya miki kaɗan daga cikin aikin da muke yi a yanzu. Amma ba yanzun ba, sai mun sake zama. Ta ce, amma ko na jiya ne ka sanar da ni saboda hankalina ya tashi sosai. Ya ce, kar ki damu, ba komai ba ne wannan, muna kan warware matsalar ta ce. Duk da haka dai ya kamata ka faɗa ko da taimakon da za a iya yi maka. Ɗan jim ya yi kana ya ce, haka ne, ba ta labarin abin da ya faru da Bintu da Abdallah. Da Abdallah ya yi tare da yi mata bayanin abin da suke nema. Ya dai yi mata bayanin komai a taƙaice, ya kuma ce zai saka ta cikin tafiyar tasu. Cikin farin ciki ta ce, amma da ka san da wannan business ɗin ba ka taɓa tallata min ba. Alhaji Sama'ila ya ƙyalƙyale da dariya, cikin dariyar yake cewa, to ai ga shi yanzu na tallata miki har ma na siyar miki da ita. Ita ma dariyar ta yi kana kuma ta ɗan maida fuskarta serious ta ce, kuma ku ba kwa tunanin wani ko wata da zai iya saka ta yin hakan? Girgiza kansa ya yi tare da cewa, gaskiya ba ma tunanin kowa. Don a lokacin da muke kan yin kenan. Ta wace hanya kake gani zan bi don taimaka muku? Ya ce, za mu yi magana da sauran team ɗin idan ta kama ma a yi meeting da ke. Idan ma ta kama a yi meeting ɗin duk zan sanar muku. Dan zan sanar miki. Murmushi ta yi tare da saurin danna saving a recording ɗin da ta saka, kana ta miƙe ta ce, to shi kenan dear, ina nan ina jiran ka. Ni zan wuce gida, mu je. Nan suka taka har zuwa bakin motar Samiran, ya buɗe mata ta shiga, suka kuma yin sallama kana ta ja motar. Sai da ya ga fitar ta kana shi ma ya shiga tasa ya bar gurin. Sai da ya gama sauraron recording ɗin kana ya ɗan yi wani muskilin murmushi. Kar ku zo ku ga fuskar Abdallah da murmushi saboda matuƙar kyan da ya masa. Kumatunsa sai da ya loɓa irin na Bintu. Cikin daddaɗar muryarsa ya ce, na gode Samira, kin yi ƙoƙari sosai. Ina fatan mana nasara cikin dukkan ayyukanmu da na yanzun da na gaba. Amin ya hayyu ya ƙayyumu. Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi, sallama ta yi masa bayan fitarta. Ya ɗan jingina bayansa da makarin kujerar tare da ƙumshe shanyayyun idanunsa. Ko ya waccan rigimammiyar take ciki? Tun ɗazun ya ba da take away a kai mata, ko ta ci ta haƙura da kukan oho mata. Rigimammiya kawai. Tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla, ƙarfe 3:40. Miƙewa ya yi ya kwashi tarkacensa kana ya fita. Masallaci suka fara shiga suka yi sallah, daga nan suka nufi gidansa na Area 1.
Lokacin da aka kawo mata take away ɗin, tuni ta daɗe da tashi ta yi wanka ta mayar da kayanta, don haka ana kawo mata ci ta yi ta ƙoshi. Daga nan kuma sai duk tsoro ya rufe ta. Ta kalli ko'ina ta ga ita kaɗai ce. Sai tsoro ya kuma kama ta, tuni ta fara ruwan hawaye, daga ƙarshe ma ta saki kukan gaba ɗaya. Da ta ji motsi sai ta zabura. A cikin wannan hali ya shigo ya same ta, wanda ita saboda rigima ba ta san ya shigo ba. Kukanta kawai take yi tamkar wanda yake mata daɗi. Ɗan tsayawa yana duban ta, wai ita kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.